Za mu tona asirin 'yan siyasar da ke safarar miyagun ƙwayoyi cikin Najeriya, cewar Buba Marwa. Idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa a tare da mu. Shugaban hukumar NDLEA Janar Buba Marwa mai ritaya ya ce NDLEA ta kama wasu 'yan siyasa ɗauke da miyagun ƙwayoyi. Majiyarmu ta labarta mana cewa shugaban hukumar NDLEA mai yaƙi da masu amfani da safarar miyagun ƙwayoyi na ƙasa, Buba Marwa, ya ce sun damƙe wasu 'yan siyasa da ke safarar miyagun ƙwayoyi. Janar Buba Marwa ya bayyana wannan ne a hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels TV, inda ya tabbatarwa da duniya cewa NDLEA ta yi ram da 'yan siyasa da ƙwayoyi, kamar yadda aka fitar da rahoto a ranar Litinin 27 ga watan Yuni shekara ta 2022. Buba Marwa ya nuna takaicinsa a game da yadda ya samu cikas a wajen aikinsa, inda ya ce wasu 'yan siyasa na safarar miyagun ƙwayoyi inda suke samun kariya sakamakon muƙamin da suke samu na siyasa. Shugaban hukumar NDLEA Buba Marwa ya ce bai yi nasara a yunƙurin da ya nemi ya kawo na ganin an yi wa duk jami'in gwamnati gwajin miyagun ƙwayoyi kafin shiga ofis ba. Amma kuma Buba Marwa ya sha alwashin fallasa sunayen 'yan siyasar da suka kama da miyagun ƙwayoyi idan suka kammala bincikensu. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, da Allah sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma kana da wata sanarwa ko wata tambaya, za ka iya ajiye mana shi a akwatin comment. Idan kuma yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri ka taimaka ka tallafa ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa a koda yaushe tare da mu.